Ma kawai mun zo kawai kai.
Kana so ka tafi gida kai da amaryarka?
Eh wallahi.
To ka taya ni addu'a har a ga amaryata nima Jamila.
Hello, kana ji na? Yawwa eh, kun isa lafiya? To shikenan, a ajiye su a ba su ruwa da abinci. Idan mai gida ya zo, eh sai a nuna masa, na san zai yi farin ciki sosai. A'a, ba na son tsawaita magana yanzu. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zai ba ku kuɗin sai ku dawo da su. Na san zai yi farin ciki sosai. Dan ya jima yana neman irin wa'annan. Eh. Eh. Ke lafiya ke kallo na?
La gashi nan gashi nan shine wanda ya saci sati da sai ba.
Me yake faruwa a nan gurin ne?
Shine wanda ya saci santi na sai ba.
Ke.
Perfect. Kai.
Kai ɗan sanda. Ku kawo mun shi nan.
Kamar yaya?
Ashe baka da mutunci na?
Kai, a'a tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Tsaya mana da Allah. Ba zancen fa ba haka.
A sannu a hankali duk abin da kuke shukawa.
You are finished. Ka sa AC kwana kan kujera.
Me ya faru?
Tambaya kake yi? Dan ka daɗa ban dama in masa taku ɗaya.
Faɗa mana inda anti take.
Wallahi yallaɓai ban sani ba, na gaya musu tun a can ban sani ba.
Tun kafin cikin kai gaya maka bayani malam.
Ban san inda take ba wallahi ban sani ba.
To naji baka sani ba. Ga da mota da ya ɗauke su. Wani mota ne?
Wallahi ban san inda take ba.
Baka sani ba.
Wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba.
Baka sani ba? Za ka yi bayani. Bari in gaya maka tun da aka kawo ka hannuna nan wajen. Bari in gaya maka sai ka yi bayani. Saboda ni ba a taɓa kawo min bincike an koma ba amsa ba. Kan na gaya maka muka maki. Ai muna da masu ɗauri a nan dan ubanka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Ashe dai kana da wayo. Ba ni bayanin in ji.
Na san inda suke. Na san inda suke.
Ka ba ni bayani na ce in ji.
Kaga, ni fa yanzu yunwa nake ji. Kuma kaga tafiyan nan akwai saura. Za kuma mu iya zuwa gidan oga mu tarar ba abinci.
Gaskiya ne. Hashim, bari in gaya maka, rabona da abinci tun safe wallahi ciki na yanda ka san an mun yasa haka nake ji. Mun ba da abinka muna tafiya 30 dare ƙarfe 2:30 dare muke approaching ba. Eh, kuma ga mu a bayan gari gu kamar jeji. Yanzu ina kake ganin za mu samu wani abu da za mu siya masa a ciki?
Kamar wannan ya san zancen da muke. Wancan ba hasken nake gani ba kamar na mai nama?
Amma Hashim, mai nama cikin 30 dare ƙarfe 2:30 ake approaching ba. Anya ba aljani ba ne kuwa?
To ko aljani ne, akwai ayar da ta haramta ciniki tsakanin ɗan adam da aljani ne?
To, Allah ya sa dai halattaccen nama ne.
Malam, ko naman jaki ne sai mun kwashe shi. Dan sai na cika ciki na tab.
To duk ba wannan ba. Yanzu hajojin nan namu da suke bacci ya zan yi da su?
To kai kanka yanzu me kace, bacci suke? Kawai za mu bar mota a kunne mu kunna musu AC. Kaga kuma gilasan mu daman duhu ne da shi. Sai mu rufe su a ciki. Su ta shan AC suna baccin su, ba wanda zai ga ma me ke faruwa a cikin mota.
Wato naman nan ka dage sai mun je mun ci, Allah ya sa matar bai kare.
Yaya ne?
Ni fa mutumin nan gaskiya tsoro tsoron sa nake. Anya ba na mutane.
Matsala ta da kai ka fiye tsoro wallahi tallahi.
A'a, ka san fa an ce dare maɓoyin mugu fa.
Dare daren mu kenan. A?
Barkan ku da zakkowa, ku ƙaraso mana. Eh, ku tai ku ƙaraso.
Haba, kai mai nama, fara yanka naman nan.
Na'am.
Yanka mana na ce.
To, kamar na nawa an ka yanka?
Ai kawai ka yi ta yanka har sai mun ƙoshi.
Ka tashi. Ka kwanci. Wallahi ba ka kwanta. Ka bar ni da wahala. Kai kana ta kwanci. Azamin nama. A za shiga wuta. Wallahi ba ka kwanciya. Ka ci sara. Wallahi ba ka ci sara. Ha? Ranka shi daɗe. Gashi an aza muku naman ga. Eh, yajin shi na ciki.
Me nama?
Na'am.
Da Allah wai ni ko in tambaye ka mana. Kai ko dan Allah a rayuwarka ta duniya me ya baka sha'awa? Kaf guraren da suke cikin gari ka bar su ka dawo nan bayan gari jeji jeji. Inda ba kowa kuma cikin talatainin dare ka zo ka zauna ka kafa wannan tukuma. Suwa kake sayo da nama?
Gashi nan ku kun sai? Ha? Ku kun ka sai ko duk zaman ku mun kai. In ba ku wallahi ba mu wagga zaman. Ba ku ba mu yin wagga zaman.
To shine kuma har sai ka dinga kaiwa ƙarfe 2 dare?
Wallahi a radin ganan da ka gani har kwana ni kai.
A nan gurin?
Kwarai. Saboda masu tahiya wallahi in ba su zo sun iske mu ba abin sai ya jin musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari fa. Me nama?
Ka ce? A'a.
Ke mana.
Wagaran ka shi daɗe kuɗi na me kakku ji min. Wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron wagga rayuwa ku ji min.
Kaga. Alheri ne aka yi maka, sa aljihunka kawai. Alheri ne aka yi maka ko baka so shikenan ka.
Allah shi saka da alheri. Ha? Yau to ba ga rayuwar gata wallahi na ɗauka sai sun je min. A'a. Kai. Ka tashi ka kwashe wagga kaya ka kashe wagga wuta. Wallahi kakata ta yanke saka. A'a. Allah ka saka su je min. Ka ce to.
Ba mu bayani na ce.
Yana bai ku mun rai. Kada ku mota zan kai ku gidan da suke.
Eh, za ka kai mu?
Ranka da barka dai.
Aha. Ya dai sannu ko?
Ranka da AC ne turo mu.
To.
Ya ce ka tambaye shi, shi ma babban barawo ne. An ji shi yana waya akan sace antinmu da aka yi.
Haɗa shi? Sawun shiki.
Ila bai, ai da ma wajen wannan zan kai ku, shi ya turo motar da aka ɗauke su aka tafi da su, shi ne.
Ni Ahmad, ni anya a cikin hayyacin ka kake kuwa?
Ina cikin hayyaci na mana, kai ma tun da ka shigo bayani za ka yi kai bayani kawai, kowa idan na shi gidan bayanin.
To bayani akan abin da ban sani ba.
Har yi mun shiru.
Na shiga uku.
Za ka ba mu bayani malam. Ba mu bayani na ce.
Illa bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ba ni bayani na ce malam.
Dukkan ku wallahi na ga muku inconclusive, na ringa ga muku kenan sai Anti Jamila ta fito.
Da Allah alfarma nake nema. So nake da Allah ina so zan yi magana da ranka daɗe.
Kayan laushi kenan. Na ka sassauto kana magana ƙasa ƙasa.
Wallahi akwai matsala ne. Za ka gane.
Ɗan nema. Sa, ango ne ke sai magana da kai.
Ka bar shi mana ya ƙara so ya gaya min abin da yake so ya gaya min. Ka sani ko zai ba mu wani muhimmin labari ne akan an gano inda matata take. Ko da ke ba matata kaɗai ba ma.
Ba mamaki, bismillah.
Akwai ƴan uwanta ma a ciki aka ce ko?
A'a, to mu nawa muka sani.
Kai da da ko ma ta gefe ba.
Sai ka ce sorry sir.
Ha! Ka zauna, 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 zauna.
Sorry. Ah, yallaɓai. Allah taimake ka.
Ina jin ka.
Allah shi ma sifi. Ɗan kai daɗe. Don girman Allah, don darajar Allah.
Alfarma nake so dan darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so dan Allah.
Kai, kada ka ciji oga a kunne, saboda za ka iya komai. Wannan a hannu kake, ba abin da ba za ka yi ba. Ka biya hankali.
Dan Allah, so nake a taimaka min. Ka san yau shine daren aure na na farko.
Na sani.
Ka kuma san yadda daren farko yake a aure.
Musamman yadda ake sayan kaji, zabi, lemuka, ake zuwa a tari a tar amarya da shi.
Da ma sauransu saboda ƙarfin ɗamara. Ɗan kai daɗe. Wallahi amaryata ta gaji, ta yi tilis. Kuma ranta a ɓace yake. Ɗan kai daɗe. Kuma babban matsalar da muke gudu shi ne idan ranta ya ɓaci, aljanu ne da ita masu hegen ƙarfi. Na rantse da Allah, idan aljanun suka ɓalle gurin nan ba mu iya riƙe ta.
Ita?
Na rantse da Allah.
Amarya? Dama kina da aljanu?
Ni? Aljanu kuma?
To haka ya gaya.
A'a, ni lafiya ta ƙalau.
To, da wayo kenan ka so ka yi min.
A taimaka.
Wato ka tafi kai da amarya ku je ku kwanta ko ku huta.
Haka dai nake fata.
Ni kuma ku banni a nan gurin. Ban san inda matata take ba, ban san a wace duniyar take ba.
Allah zai bayyana ta.
Bari in gaya maka. Ka ga yadda kake son amaryarka? Ko kwata-kwata irin son da nake wa Jamila ba kai ba. Ka shiga taitayinka, baka san komai ba a soyayya.
Haka ne.
Ɗan jariri ne kai a soyayya.
Gaskiya ne.
Ni kake zuwa za ka yi wayo.
Akwai larura. Na rantsa da girman Allah, ranka da in ka san da larura da ke damu
Yalla barka dai. Akwai Alhaji Iro ya zo yana waje, ya ce yana son magana da kai. Na ga mutumin ka ne, shi sa in ce bari an ga maka. I'm sorry, sir.
Alhaji Iro.
Eh, ranka yake.
Ka ce masa yana fitowa, zan zo in gan shi.
Okay, sir.
Ashe akwai 'ya'yanka a tare da mu.
Akwai 'ya'yana wallahi. Tun ɗazun muke jiran dawowarsu. Ba su dawo ba. Dan ƙarfe 2 ta wuce. Na ce gaskiya wannan abin ba na zama ba ne. Kuma duk wayoyinsu aka shi.
Maybe ko batirinsu ya mutu ko ba caji. Amma suna nan tare da ni ai tun ɗazu, saboda akwai binciken da nake yi har sai na gano inda gaskiyar take.
Ikon Allah. Ashe madan ce taɓa cin labai.
Wallahi Alhaji. Shi yasa hankali na ya tashi. Na rasa yadda zan yi. Gaba ɗaya na tarkata su suna tare da ni ina bincike har sai na tabbatar da cewar matata ta bayyana kafin in sake su.
Dan Allah. Ranka ɗin dai ka taimake ni. Ka bani ‘ya'yana guda biyu da tafi da su gida. Madan kuma insha Allah za ta bayyana.
Ba komai Alhaji. Zan saki 'ya'yanka, za ka tafi da su yanzu yanzu. Duk matan zan sake su, za su fito yanzu. Zan bar mazan. Saboda tunanin da nake da kuma zargin mazan na fi zargi.
Yalla bai, wallahi ni ma da matata a ciki.
Me yasa ka bar matarka ta zo gidan biki?
Wallahi yalla bai, itan ce in dai akan biki ne, so dai kawai ta ce dai a rabu.
Kuma kai tsoron rabuwa kake kenan?
To, yalla bai, wa zai so rabuwa? Ai ba daɗi. Sai dai ai haƙuri.
Alhaji Iro.
Ranka da dai.
Ba damuwa. Zan sake su yanzu, za ku tafi gida. Ba masu ba, duk matan kamar yadda ne alkawari. Zan sake su. Zan rage kawai abokan angon ne za su zauna tare da ni har sai gaskiyar da nake nema ta bayyana. Har sai matata ta fito.
Eh, sai faru. Muna godiya.
Ba komai.
Mun gode yalla bai.
An gansu? I told you ba na son magana banza. Idan har ba a same su ba, kar ka kira ni. Kuna ji na? Eh. Duk wacce mace ta tafi na sallame ta. Kun ji abin da na ce? Matan kaɗai na sallame su. Duk wadda ta ga cewar za ta tafi, to idan gidan ubanta za ta tafi, ta tafi. Idan kuma gidan mijinta za ta tafi, Shi ma tana da dama ta tafi.
Iya mata. Mata conclusive, maza is inconclusive. Mata conclusive.
Haka zalika amarya, ke ma za ki iya tafiya idan kina so ki tafi. Za ki bar angonki zuwa gobe ko kuma jibi, har lokacin da bincike za mu gama shi mu kuma tabbatar cewa na yi ido huɗu da Jamila.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Wai shin su ba su san me yake faruwa ba ne a nan gurin?
Ko sun sani ba zai zo ba, kuma zai taɓa barin wani ya zo ba.
Saboda
Saboda babu yanda bai yi da ni ba akan kada mu yi biki. Baya son bid'a, baya son kiɗe-kiɗe da raye-raye. Na je na kwanta na dinga mishi kuka akan ya bari.
Za ki iya zama tare da mu ai.
Eh, ba ban kanwata.
Ke akwai aya tambaya kai. Eh.
Wallahi mutumi na kana ban mamaki. Ka san cewa ko kura bata kai ka cin nama ba? Ko nama, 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 ka mai da nama ka tamkar abinci.
Mutum da kuɗinsa ka hana shi cin nama? Eh, kai in fa mutum yana da kuɗi bai ci nama ba to bai more wa rayuwarsa ba.
Lallai.
Ka ganni nan zan iya rayuwa da nama zalla.
Nama zalla.
Eh.
To lalle ina mai tabbatar maka da cewar asibiti ya kusa ya cinye kuɗinka. A'a, ya dai, ya dai?
Matsalar nan ce da ta sake dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To. Kai, motar nan ta kwafsa mana. Gashi kuma wayar oga a kashe. Bare ma mu kira shi a sake turo mana da wani motar.
Ga mu da jagwal.
Ah, ga su nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Sharin karfin nasara kenan.
Gashi ni ban san komai akan motar nan ba.
Motar da ta zo yau dama abin da za a yi. Dan buɗe kan mu duba abin da za mu duba. Duk da dai ba wani abin ka sani a jikinta ba. Dan wallahi muka kuskure gari ya waye mana muna nan gurin. Wallahi kashin mu ya bushe. Tunda ka san lissafin nan.
Ka san dai ba za mu bari gari ya waye. In dai gari ya waye mana a gurin nan motar nan ba ta tashi ba ai da matsala. Ne kai abu na sa kai da kace abu na sabo kuma.
Abin nan sabuwa ce ba mu san kanta ba. Ba abin da na sani a kanta.
Ah, malam, ka san fa duk yanda za a yi dole ne mu san abin da za mu yi akan motar nan ta tashi kafin gari ya waye.
Dan Allah. Shiga dan Allah ka jarraba mana, yi mana ki da mutane, yi mana ki mu gani. Wannan shine abin yin, ka je ka jarraba mana kan gari ya waye nan mu zo asirin mai toni mana. Ki in tamji. Kai da jikinka dan Allah dan Annabi a'a. Ka ai kaga irin ta. Dan ƙara yi. Ta tashi ka dan ƙara dan Allah dan Annabi ka dan ƙara.
Wai yanzu me abin yi?
Abin yi ina ga tunda motar nan dai ta ki tashi ya zama dole mu nemo makaniki.
Makaniki? A wannan daren? A ina za mu samu makaniki a wannan tsakar daren?
Ok, kana so kenan sai gari ya waye za mu ce za mu nemo makaniki asirin mai gama tonuwa ko? Ga jagwal a tattare da mu ba mu da ragowar sinadari ko kaɗan wanda za mu zuba wa yaran nan fa. Ka kuma sani ga motar nan ba ta tashi balle mu kunna musu AC. Eh, shi kuma oga ya kama ya kashe wayarsa balle mu kira shi ya turo mana wata motar in ya so in barin wannan za mu yi a nan mu batta. Eh, kaga yanzu ga motoci sun fara wucewa gari ne ke neman wayewa.
Gaskiya fa akwai matsala. Akwai babbar matsala fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai mutane ke hanguwa ba. Ka kamar mai naman nan ba.
Allah sa dai ba 'yan sanda ba.
Ba naman nan ne.
Ina na gani.
Za ka ce min wannan shi ne wanda kake so kai mu wurin sa?
Yallaɓai, wannan shi ne mai gidana. Shi ya turo motar da ta ɗauke su. Shi ne ma ya san inda suke.
Kai, Malam Sani. Ina antin mu take? In ce ko dai ka je da duka na yake. To ba ni bayani.
Na ji wallahi. Wallahi halin da nake ciki yanzu. Wallahi na nan sai na tafi asibiti.
Gaskiya ba za ka sani asali ba, don ban ga laifin da na aikata ba. Laifin me na aikata da za ka sani asali? Eh, yalla bai, I know my right, I know my right. Duk abin da kuka yi min ana, wallahi sai na rubuta petition akan ku.
Wallahi aiki.
Yawwa, ya aka yi?
Shi wa ban ɓarawo yana daga cikin masu laifin nan.
To, ta mun
Wallahi sai na rubuta petition akan ku. Kuma wallahi sai ne kodin mata sai mun je.
Oh, Mr. I know my right.
Shikenan, shikenan. Shikenan, ga mai gidan namu gaba ɗaya.
Kamar ya.
Shikenan.
Kamar ya, kamar ya.
Yalla bai, ni zan iya tafiya ko?
Ka tafi ina?
Oga.
Ni ne me? Ban gane ba, ni ne me?
Oga,
Ni ne me?
Oga.
Kai ne za ka yi shari'a da aiki? Kake cewa za ka yi masa petition ko? Ina antin mutum kafin jikinka ya gaya maka. Ina baki. Katon banza har wani sheƙi yake da haramun. Ina antin mu take?
Shin walla in dai magana gaskiya ta kun kaso. To, gidan shi shina nan gaba kaɗan, in te in biɗo muku shi, shi duba muku wagga mota. Amma fa abin da na san yana gyarawa, a kori kura shi ka taɓawa.
A kori kura?
Ƙwarai kuwa.
Da Allah rabu da shi, ba zai iya taɓa wannan motar ba.
To kai in ban da ma abinka, ina mai a kori kura zai taɓa motar nan?
Dan adam rena shi kakai. A tai a biɗo muku shi, Nura shi ke shi duba muku mota. Nura. Nura ba shi gyaran wagga mota. Na ce Nura ba shi gyara. Ha? Gyara shi kai.
Da Allah kaga ka saka mana surutu, je ka kira shi mu gani.
Ka te ka ajiye min. Eh, ka te ka ajiye min.
Yanzu ni ka san abin da ya kamata?
Menene?
Ina so in sauke wannan bayan Allah gilas saboda su dan sha iska.
Eh, amma kai san gaskiyan aka sauke gilas ɗin nan riski ne. Saboda waɗannan 'yan matan da suke ciki ba ma son kowa ya gansu.
Amma kuma ka san zaman su ba AC shi ma riski ne ko?
Sauke gilas ɗin ma riski ne.
Nan shikenan, shikenan, shikenan. Wannan dare dai ya riga ya lalace kwata-kwata. Sai dai wani daren, sai dai wani daren. Wannan dai ya lalace wannan daren.
Wai dan Allah, me yasa kake ta yawan kira dare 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 dare? Haba.
Yau ina ango ban kira dare ba, rana zan kira? Rana kin san tanadin da ne? Kai, na rantse da Allah an cuce ni, ni dai an cuce ni, wallahi an cuce ni, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren. Kai, Allah ya isa, Allah ya isa ne. Ah, ah.
Kula fa.
Insha Allah yanzu nan komai zai zama lafiya.
You're very stupid. Wai baka izinin buɗe mutane ƙofa? Eh? Me za ka yi?
Matsa mana, ko baka ji ne? Rufe mana ƙofa.
Ban Allah, kafin fa zan ɗauko saboda sa ƙasan duba. In hango me matsalar da take ciki wadda za a gyara ko?
Kazami irin ka ina kawai dole sai ka shimfiɗa kafet sannan zaka kwanta a ƙarƙashin mota ka duba abu.
Ban Allah, taimako ne fa.
Taimako?
Daga taimako? Yanzu fullele cikin daren nan ni na san me na fitowa?
Malam dakata, kuɗi kake nema. Kuma kuɗi za mu biya ka, kuɗi kuma masu tsoka. Ka mana aiki mu biya ka.
Kai Nura, wartaka ki abin da kai wallahi za ka jami. Tun da har sun ka nuna ma za su baka abin da shi kamata, ni shi kamata kai haƙuri. Ni ma haka ni shafa ma da sora. Do Allah Nura kakka jamin. Do Allah kakka jamin. Ha? Do Allah ku yi haƙuri.
Ba matsala wallahi.
Amma an aka muka lawo su'alin. Wannan abokan tafiyar naku na ciki bacci suke ne?
Kai, ka gansu ne?
Ido na idan su.
You are very stupid.
To ai shi yasa muka ce ba ma son ka buɗe ƙofar nan, saboda iyalanmu ne a ciki, matata ce da matarsa sai ƙanwarmu.
Ka gani?
Wai kai da shi?
Sauko kawai ka je ka leƙa mana mata.
Baka san kishin su muke ba ne?
Haka ne, haka ne.
Gane wa mutane abin.
Allah bai.
DJ aka yi.
Yallaɓai, ni dan neman alfarma ne a dan sallame ni, saboda ni bana cikin abokan ango kuma bana cikin danginsa, ban san kowa a cikinsu ba. Ni an kira ni ne aiki akan zan tashi ƙarfe 12 dare, saboda ina da wani aikin da zan je in kwana, kuma gashi yadda ta kama ni an banni nan, kaga ni bana cikin dangin kowa.
Gaskiya ne, kai da bai kamata a riƙe ka ba. Ina zuwa. Sa DJ ne ya gama aikinsa kuma yana so ya tafi a sallame shi tunda shi ba shi da alaka da harkar abin bikin.
Kai ɗan sanda.
Sa.
Wato na kula har yanzu kai babu abin da ya dame ka da ɓatan matata Jamila.
No sa, duk duniya an banda kai babu wanda ya kai ni jin bakin ciki da ɓacin rai da ɓatan anti. Sorry sa. Kai, DJ, koma cikin ƴan uwanka ka zauna, ka ci gaba da jira, ka shiga cikin inconclusive. Je ka zauna! Ka ɓata min kai. Ha?
Kai ɗan sanda.
Sa.
Ba ango ba ne nan da amarya?
Su ne.
Kuma na ajiye su a nan kuma suka ajiyu?
Gaskiya ne. Dole.
Duk saboda ɓatan matata? Kuma ba za su bar nan gurin ba, ba za mu rabu da su ba har sai na samu labari mai kyau na cewar an ga matata.
Wannan gaskiya Gaskiya ne. Ni ne shaida.
Akaram kallahu, in ba za ka damu ba zan ɗanyi wani tambihi. A sani na da ƙwarewa ta da yawon duniya da nai. Ko lokacin da muka ɗauko shanu da mun ɗauko mota ragagagaga sai an buɗe mana gilas. Mu zo mu wannan. Ballantana waɗannan ‘'ya'ya bani na Adama a rufe wannan baƙin gilashin suna ciki, ai kamata ya a buɗe su ma 'yar iska nan da muke shaƙa su shaƙa. Amma hakan ni ban ga alamun adalci a cikin al'amarin nan.
Kaga malam baka nake, wa'annan da kake magana akai matanmu ne, don haka babu abin da ya shafe ka da su. Kaka kare mana maganar su.
A kaga yana da gaskiya. Ka gane? Kuma ka san cewa batirin motar nan ya riga ya sanyi. Yana da kyau mu buɗe musu ƙofa su sha iska.
Wai dama duk maganar da an kai mutane ne a cikin wagga mota tunda kun ka je kun ka sawo nama kun ka tau har yanzu a ce mutane ne ga motar ga kai wagga fa akwai magana fa, akwai fa wallahi wagga magana a ƙas.
Ba za ka gane ba ne mai nawa. Matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar. Duk abin da kake tunani su ba haka suke ba. Ba abin da ya dame su.
Haka ne. Ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja.
Wai shi me shi hana ku ku ci abinci ga restaurant ɗin kun ka zo guri na kun ka ci nama?
Cikinmu ne dan fada.
Eh, cikinmu ne dan fada.
Gaskiya da walakin goro a miya. Ba yadda za a yi a ce ɗan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota a ce ku zauna a gurin sammani ku ci nama a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su ta yi ba, to mutuƙar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami haka ba za ta taɓa faruwa ba. A ba sammani ka duba al'amarin.
Wallahi tallahi wallahi ta natsa. Wallahi ko ku haɗa min gaskiya wallahi ko in aza muku kai. Wallahi in aza muku ba wani abu ba ni jin tsoron komi shi yasa ni ka naman dare.
Kaga dan Allah ku saurara ku ajiye maka ku ajiye mu magana ma. Ai sai mu sasanta tsakanin da ku ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba. Ka ajiye makamin.
Ba maganar ajiye makami, za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take.
Allah dan Annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta. Ka ajiye makamin sai mu sasanta.
Ajiye.
Me muka sasanta?
Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan. Idan muka ɗauko muku muka baku 100,000 za su amfana muku wani abu. Mu dai burinmu dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri.
Wata kan sato su kun kai ko?
Kun ga eh sato su muka yi. Amma kun san abin da muke so da ku. Wannan kuɗin 200,000 suna da yawa.
Ba ma son su wuce ku. Don haka ku karɓa ku raba 100,000 100, mu dai fatan mu kawai.
Kai, Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In ɓata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun lahira mi na ka faɗa wa ubangiji na, wallahi tallahi ba mu yin haka nan.
Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci.
Wala.
Ya bushe wallahi.
Nisan kwana, nisan kwana.
To ma'aurata, tunda yanzu asuba ta yi, ina ganin abinda za mu yi shine za mu yi sallar asuba. Bayan sallar asuba, amarya, zan ba da mota za a mai da ke gida. Amma ango zai zauna tare da mu, daga nan za mu wuce da shi state CID. Bincikenmu zai faɗaɗa ne a kansa, saboda shi ne musabbabin haɗa taron da ya yi sanadiyyar ɓacewar har mutum guda uku. Ango, ta shi ka je kai alwala, ka zo ka ja mu limanci tunda kai ne shugaban wannan taron.
Ba zan yi ba. A cikin mutane a nemo ni mana ne limancin, ni ba zan yi ba.
Me yasa?
Ni ba zan yi sallah ba ne a nan gurin. Sallan ba sai da nutsuwa ake ba, ba zan yi ba. Da nutsuwa.
Masoyina, ka yi haƙuri, komai zai sauƙi insha Allah. Mu tashi mu je mu yi sallah ko?
Eh, Bilkisu. Wato banda dai kada abin ya ta'azzara. Na rantsi da Allah da zan iya yin addu'a. Allah ya sa kada a gansu duka. In ya so mu zauna anan har gaban abada.
Gane ba.
Kowa ya ji abin da muka ji.
Akwai kanwata fa a ciki, ko ka manta ne? Allah sa ka a same su kuma?
Haka ne kuma wallahi. Shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri. Amma abin ne, abin ba za ki gane ba ne, akwai takaici a abin. Na rantsi da Allah an zalunce ni fiye da duk yadda kike tunani. An cuce ni. Na rantsi da Allah ni kaɗai fa na san irin abin da nake ji.
Daren farko? Ai, a cikin kuwa ya iya limanci? A cikin kuwa ya iya limanci?
Ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne, ba mai ba da nan bawa in ba jalla ba ne.
Allah ya bayyana mu gaggawa.
Daren farko riƙe matan mutane. Ba imani, wallahi ba imani amari. Babu, ko kaɗan ba imani.
Su waye suka ɗauke ku ne? Ina kuke kuma yanzu? Ina kuke? Ina kuke? Yau, kana ji na? Don Allah, don Annabi. Ga mu nan zuwa, ga mu nan yanzu za mu zo gurin. Don Allah, tabbatar cewa ku riƙe mana. Eh, ga mu nan zuwa.
Alhamdulillah, mu tafi, mu tafi gida, mu tafi gida, mu tafi gida, mu ce mu tafi, mu ce mu tafi.
Waye ce da kai?
Kuma?
A'a.
Matan naka nawa ne? Kai.
Jama'a, jama'a. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Jama'a, ku tsaya, ku tsaya, ku saurare ni. Ku tsaya, ku saurare ni. Kuna ji na ko? Kuna ji na? Ku bari kan mu kashe su, kada mu kashe su. Ku bari jami'an tsaro su kawai mu miƙa musu a hannunsu, da Allah ku bari.
Me amfanin su?
Allah, ina muke nan gurin? Dan Allah ku taimaka ku kai mu gidanmu, dan Allah.
Anti Jamila, kina ina? Ga jakanki nan. Uncle Mahmud.
Yawwa, ga jami'an tsaron can ma, ga su can, ga su can, ku bari ma su zo shikenan.
Yawa, yalla bai fita sola. Wallahi tallahi ku zo ku iske suna. Ha? Wallahi ga maganin ku nan wallahi. Da za a sai ku kar.
Sai suke sarrafa mana
Karki damu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ba za mu rabu ba, mutuwa ce kadai za ta raba ni da ke. Muna tare kuma har abada.
Ranka daɗe.
Ranka daɗe, ga ɓarayin. Wannan mutum biyu su ne ɓarayin ka kan ta ƙarya ga.
You are finished! You are finished!
Wallah ranka daɗe, shi ce shi ba mu kuɗi, ni ce ba mu so mu haram. Ya zo shi sai tsire ga gona. Ni sun ka tsaye su.
Ranka daɗe, ban dama danna masu dalma.
Kai! Dukkaninku a ba ku waya ku kira gida ku sanar da su su nemi likkafani. Dan dukkanku sai mun kashe ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayyo Allah na, dan Allah ku taimaki. Dan Allah ku yi haƙuri. Tsautsayi ne dan Allah.
Yan iska kawai.
Marasa mutunci.
Ya haƙuri.
Kun wahal da anti.
Sannu.
Ka duba ko oga abin da matar shi ta yi bai ga laifinta ba ko kaɗan. Ga abin da yake mata.
To ai sun je gida ma dole ba ta haƙuri. Ina ga saboda bai gane ta da wuri ba ne.
Wallahi inda mata ta ce oga, ina zuwa sai na fara faffalle ta da mari.
Shaf. Ai inda ni ne ma sai na tattaka ta gaba ɗaya. Sai na rusa ta, amma na san dole ta bashi haƙuri a gidan sun je gida. Zai ba ta haƙuri sun je gida.
Kai, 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 kai. To, abokaina, sai in ce muku na gode ko? Sai haƙuri. Kun san sha'anin aikinmu yanda yake. Tun da yanzu an duba an ga cewa ba ku da hannu a ciki. Allah ya ƙwace ku. Sai ku yi haƙuri. Sai an kwana biyu ko? Yawwa, to sannunku. Yawwa.
Amma dai wallahi tsakanina da kai Allah ya isa.
Tsakaninka da shi Allah ya isa ko tsakanina da kai Allah ya isa?
To in ma ban da renin wayo ni na kawo ka nan wajen?
Ni fa waya nake yi. Shanuna sun je kudu. Na ce a ba su ruwa da abinci. Shegiyar yarinyar nan kanwar Fa'iza ita ta sa ni a wannan bala'i. Wallahi in naje sai na tattaka ta.
Ni fa ina shigowa nan wajen da ya dinga tafkata, ya dinga tafkata kamar ya samu jaki. Shi sa ina kallon ka da na ce kai ne saboda a rage mun wuta kai ma ka dan karɓa.
Ni ma shi yasa ana cikin wannan gashin ina ganin Yusuf na ce shi ne.
Za ku ɓace garin ko kuma suna mai da ku ciki ne? Gidan me kuke ana? Ɓalau kama hanyar kama gaban ku. Come on, leave this place.
Wallahi ba za ki gane ba. Na sha wuta.
A'a.
Wallahi na ji jiki.
To tsaya. Kai waye aike ka?
To ni ba zarbabi na ba, sabon shiga a cikin lamari. Aka ce mun rabi za ka sha. Ni ko da na tashi na ce a'a, sai na shanye shi dukkanin full dose. Wallahi na gaya aka ce mun in sha kafin awa. Ai ko da na shanye ina jin awa ɗaya bai gama cika ba na ji kaina yayi nauyi na so mu ji jim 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 aka
Shi yasa duk wurin dinan nan ka bi ka rikice nan ba a gane ka.
Yo, to ba dole rikice ba, dole in rikice. Wallahi na da na sani yin dinan nan. Da na sani da ban yi ba. Saboda ai ban zata zai zo da irin wannan matsalan ba. Wannan ɗan sandan Allah kaɗai san irin kular da ni bai. Na rantsi da Allah yana wani murje gashin baki kamar tsohuwar gafiya. Yanzu wannan in ban bugi bakin shi ba. Ni wallahi zan gure shi zan yi. Daga ina kuma?
Tafiyar nisan kwana da yawa ba ɗaya ba ne. Inda rabo kuma wata ran za a gani ba gaibu ba ne. Wata ran in kai ne gobe ai ba kai ba ne. Wata ran in wani ne gobe ai ba shi ba ne. Ba mai tseren bawa in ba Allah ba ne. Ba mai ba da ran bawa in ba jalla ba ne. Nisan kwana in aka yi wata ran ai kusa ne. Duk musulmi ya yadda da Allah wanga batu dole ne. Daina sauri ne su ta zo ai kusa ne. Na yarda da Allah, na yarda da nisan kwana. Mu kasance da Allah za mu samu nisan kwana. Komai yayi zafi maganin shi Allah, nisan kwana muka sa